Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 68. Nabila tana zuwa yi dariya tare da mai da wandon shi, ya ce ba ci gani ba, ya faɗa yana mata gwalo. Kowa fita harkar shi muka ci gaba da abin da ya shafe mu, shi kuma sai murna yake yi. Sai da ya fara shan azaba ya cire wando, kuma ba mu sake shiga sabgar shi ba, kuma ba mu sake kallon shi ba. Allura tana fita Fafi ya fara ihu yana taɓa kaciya. Nabila ta fara dariya tana ɗaukar shi a waya, tana cewa da nace kar ka je ba sai da ka je ba, yanzu nan zan tura momi ta gani. Ni ma abin dariya ya bani sosai, iskancin duka sai shi, kullum abin shiga yake babu sauƙi. Nabila dai na bidiyo ta yi ganin Fafi yana harba harba a ƙasa, yana cewa na ma bata da yayan nan. Rungume Fafi ta yi suka ci gaba da kuka tare. Duk daɗewar da duk ya je waje har ya dawo Fafi har Nabila ba su daina kuka ba. Da na ce masa me yasa ya haka, bai ga Fafi ƙarami ba ne ba. Kallon Fafi ya tare da cewa gobe ma idan ka biyo ni ƙaro maka zan yi. Cikin kuka Fafi ya ce kuma na fata da kai. Ai ni ne na bata da kai shi yasa na je na kai ka aka yi maka. Mika hannun shi ya tare da cewa zo mu je. Makale ka faɗa Fafi yana hararar shi tare da cewa sai na faɗa wa daɗi. Murmushi duk ya tare da cewa to je ka faɗa masa. Yayi magana yana fito da wayar shi, ya ce bara ka ji ma in kira daɗin. Ya karasa magana yana kara waya a kunnen shi. Bayan wani lokaci ya fara magana a waya. Daɗi ga Fafi zai kawo karata. Yayi magana yana bawa Fafi waya. Cikin da sashiyar murya Fafi yake faɗa wa daɗi abin da duk ya yi mishi. Ban san abin da daɗi ya ce masa ba. Ajiya zuciya Fafi ya sauke sannan ya ce to. Shiru yayi bayan wani lokaci Fafi ya sake sauke ajiyar zuciya ya ce to. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa ya faɗi Nabila. Ba ta fuska ya taɓe baki yana ajiyar zuciya. Bayan wani lokaci kuma ya ba Nabila waya. Bayan ta gama ta bani waya ni ma na gaishe shi, ya min sanin da mai jiki. Bayan mun gama gaisawa ni ma ni masa addu'a kamar yadda na ji Nabila ta yi, sannan na ba wa duka waya. Fita ya daga ɗakin yana magana a waya. A gaggauce muka shirya muka bar gidan, sai da muka biya ta wurin momi, ta yi faɗa sosai da abin da duk ya kai Fafi aka yi mishi. Ta kuma yi addu'a Allah sa a fita lafiya. An jima za ta aiko Ashir wurin Fafi. Ba mu wani daɗe ba muka wuce gobe ba mu dukkanmu. Shi gidan an gama aikin shi kuma babu abin da ba a saka ba. Komai na gidan sabo ne kal. Har ciki ma an yi mishi tsari mai kyau, babu abin da babu. Abin da ya sai Allah sabbin nani. Satin mu biyu a Gurba Road, gaba ɗaya mu ba mu da wata damuwa. Rayuwa muke yi cikin farin ciki. Amma tun da wannan satin ya kama Nabila da Fafi ba sa tare da ni, saboda Asabar ta gaba ake zaɓe suna can gidansu. Mijin da za ta aura kuma an tsayar da ranar auren su ne da idan ya ci zaɓe za a haɗa da murnar cin mulki da kuma shagalin ɗaurin aure. Idan aka yi rantsuwa kuma amarya za ta tare a gidan gwamnati kenan. Ni yanzu gaba ɗaya na daina gane kan Duku. Ya birkice ban san abin da yake damun shi ba. Sai dai idan na buƙaci ganin shi zai zo ne ya bani haƙƙina, da zaran kuma ya gama zai kama gaban shi. Da nace masa wai ina yake zuwa yanzu, sai ce min shi ba zai zauna gida ba tunda ba mace ba ne shi. Abin ya dame ni sosai, don haka na kira Rabia na faɗa mata kai tsaye. Hakuri ta bani tare da ce min in bari idan aka gama zaɓe za ta zo. Inna da na kira ta na ce mata shawara na kira ta mi. Ce min tai idan dai ya shafi Duku kan ma na fara faɗa mata. Har aka yi zaɓe aka gama ni ban sa Duku a ido na ba, kuma Allah ya ba su sa'a sun sake ɗagewa sama. Wanda Nabila za ta aura shi ma ya ci. Duk shagalin da aka yi ban je ba, Duku ya hana ni zuwa. Nabila bata ji daɗi ba kwata-kwata, Momi ma ta ji babu daɗi, da ta ce a zo a taho da ni cewa idan dai shine yake aure na, ya hana ni zuwa. Idan kuma aure na ba a hannun shi yake ba, to in je. Momi da kanta ta haɗa ni da daɗi a waya ne mishi murna. Shagalin sake komawa a mulki ban je ba, amma a ranar da aka ɗaura auren Nabila na je, kuma tun safiyar ranar ina wurin Momi. Kayan da zan saka Momi ce da kanta ta yi min su. Duk abin da ya kamata ita ce ta sa aka yi min, ni ma dai na fito kamar sahun ƴaƴanta. Tunda ina da kyau na mai burgewa da baka gajiya da kallo na. Kuma ban da irin wannan duhun kan da ƙauyanci. Suna ta nuna min ƙauna da soyayya da gani har Fafi. An yi wani irin shagali da ya zo ma al'ummar jihar Katsina baƙo. Diyar gwamna ta auri gwamna. Manyan mutane daga jihohi da dama sun samu damar halarta wannan gagarumin ɗaurin aure, wanda aka tara dubun dubatan mutane. Ina nan zaune a bedroom ɗin Momi saman gado zaune kusa da Rabia. Abin duniya duk ya dame ni, dan yanzu kowa ya ta duka ya daina ɗauka. Idan na kira shi sai dai ya turo min text. Wai idan wani abu nake so daga gare shi in mishi a rubuce ba sai na dame shi da kira ba. Kenan idan ba ni na buƙace shi ba shi baya buƙata ta. Me hakan yake nufi to? Lokacin da za a tafi wurin shagalin fati, yanzu ma Momi ce ta bani kayan da zan saka da mai kwalliya, ta kuma tsaye da Rabia wurina don ita tana fama da jama'a. Idan dai mutum ya gitto wurin ya ganni, zai ce masha Allah. Wasu daga ahalin su duka ba su sanni ba, idan aka ce wace ce, Rabia za ta ce matar Dukku ce. Ko abokan wasa da suka fara jana da wasa, Rabia cewa ta yi ka in biye musu, ba su da mutunci. Duk yadda dangin miji za su soke idan dai baki da fawa a wurin miji, kin zama katin ɗaurin aure. Jidda tana cikin tawagar 'yan gidansu, kuma har da Mardiya, Hafsa da mam ɗinta suna tare da Asma'u, amma ban ga Amisti ba. Ni dai duk jina nake a takure. Fafi kuma yana liƙe da Nabila, tana fama da hidima amma ya ƙi tafiya wurin kowa sai wurinta. Duk yadda Mummy ta so su Ashiru su fita da shi, duk cewa ya kar wanda ya ɗauko shi su ba min ɗana can. Ni dai ban san abin da ya faru tsakanin ni da kuma Dukku ba. Amma kuma na fahimci kamar Mummy da Dukku akwai abin da yake faruwa. Baya da ƙura kenan. An yi shagalin da ya wuce na rubuta shi, ko na kiyasta yadda hankali da tunani zai iya ɗauka. Diyar gwamna ta auri gwamna, ga gidansu amarya da kuɗi, ko ba mulki dama su attajirai ne, wanda kullum kuɗin nasu kamar aiko musu ake yi. Cap, lallai neman suna ba banza ba, ga wani ya tafi nema amma ya rasa ran shi bai samu ba. Su duk tun ba a waye da sanin amfanin a sanka ba suka yi suna kuma aka san su.
Sun nemi kuɗi kuma sun samu tun ba a san amfanin kuɗi ba. Rabon da na ga Dukku har na manta sai yau a wurin fati, ya yi wani irin wanka na tashin hankali. Ya sa wata irin shedaniyar shadda aka yi mata ɗinki ya ciki wando da babbar riga. Gemun nan ya sha gyara sai ɗaukar hankali yake. Yana tauna cingam a hankali cikin salo mai ɗaukar hankalin duk wanda ya kalle shi. Yayi yayi yayi, ya haɗi ya haɗewa, ya burge, yayi kyau har ya gode Allah. Wallahi an tara duk irin mutanen da ba kwa tunani a wurin shagalin nan. Amma na rantse muku da girman Allah babu kamar Duka a wurin nan. Ya haɗi iya haɗuwa ya ci taro. Ya ba maza azaba kuma ya ƙi barin su huta. Duk wani mai kucakin gayu a wurin nan ya kama kanshi. Yana gaba su Ashir na biye a bayan shi. Yana tafe yana jin kanshi kamar zai tashi duniya. Su Ashir na biye da shi ɗauke da wasu irin kattun jakunkuna biyu. Tun da ya doso wurin yake ɓata rai, mutane suka ci gaba da darewa suna buɗe mishi hanya yana wucewa. Da ya wuce sai abu bayan shi da kallo. Rabia da ke tsaye kusa da ni ta jani muka tunkaro hanyar fitowa, wai dan kar in gani. Hankalin kowa ya koma wurin Dukku tun da ya shiga wurin da ake rawa. Ya kafe kanshi ya ci gaba da bara mata kuɗi, makaɗa suka ruɗe. Duk wani mawaƙi da aka tara a wurin nan ya daina waƙa, sunan Duka kawai yake kira ana mishi kirari. Da kuɗin hannun shi ya ƙare sai a miƙa mishi, DK kawai suke kira. Da kira aka fiddo shi daga wurin dan ba shi da hankali a wurin ɓarnar kuɗi. Idan zai kwana a haka ba zai gaji ba kuma ba zai daina ba. Zai yi ta zubawa ne baya gajiyawa. Haka kuma idan zai bayar yake kyauta mai sa ɗimuwa. Wace ce ita? Na ce muku ban da labarin Bello ko Dadi ko? Babu ruwansu da ni. Dan tunda Duka ya ja musu layi a kaina, ya ce musu ko ciwon kai ne ko na ji an kira sunansa a bacci, ya musu rantsuwa kashe su zai yi. To wannan dalili yasa suka fita sabgata. Mardiya, Jidda, Amisti, Hafsa, Saudi, Ai, da waga gidanmu. Su tuni na siya musu gida kuma har yanzu ba su daina harkar bariki ba dan ba da duk wata harkar iskanci. Ummu Afan ita mijinta ya sake ta. Abu Afsar wato Alhaji, wanda da duk ya tafi da ni babana ya kafe, wanda ya saya min rigar bas da ya kula da baba. To har yau ni ban da labarin shi kuma ba abin da ya dame ni da sanin halin da yake ciki. Wace ce duk ya maliki a wurin fati? Mu koma baya. Gyara zaman shi ya tare da cewa bara na baku labari. A London na haɗa da wata 'yar tasha. Tunda na shiga jirgi kawai ta yi wurina ta zauna. Duk ya ce ai ban shanyi ba shi yasa zan yi wa Fafi wata momin. Ashe ni ina tunanin Yusra kawar Sadiya mata shi da ta rasu. Abin da yasa ta ce ita maza ba sa burge ta, bata samu irin tsarin da take so ba. Shi kuma ya ce kamar wani sakare haka ya kalle ta. Ya ɓoye labarin, hauka ta ya hana na bashi na ji yadda labarin yake, na tsaya wani kishin banza da wofi. Duk yadda duk yake tsaye a kaina, kuma haƙuwar shi ke tsaye a kaina, soyayyar mu da duka za mu yi tunanin akwai wata bayan an mata? Wani sakaci ne ne? Me na rige shi da shi? Me yarinya da ya kakkaɓe idan shi ya mata liƙi take masa? Duk baya zina, ya aka yi wata macen ke riƙe shi a waje har ya kai 3 na dare bai dawo gida ba. Gaba ɗaya na firgice na tashi hankalin duk wani ma'aikaci da ke gidan nan, har su Ashir ban raga musu ba. Shi kanshi Dukku ya shiga ukun shi ya lalace da sabuwar ɗabi'ar da na zo mishi da ita. Wulaƙancin safe daban na rana daban. Na hana mishi zaman lafiya ko abinci na daina bashi. Tun ina neman Dukku da kaina na manta da shi samsam, rashin mutunci kawai. Wani irin gigitaccen mari ne yanka wa Fafi tare da ce masa don uban waye cika zama min da lemo a kafet. Kawai neman fitina ne yasa na dake shi dan Dukku ya tanka min mishi rashin kunya. Dan tunda aka tabbatar min da auren Dukku gaskiya ne, gaba ɗaya na warware, kullum zuciyata mugu huɗu ba take min domin zafin kishi. Wani irin ihu Fafi ya sannan ya ce, kuma na fata da ke, ka je ka bata da ni din, ba kai ba ko babanka ya zubar haka zan mishi. Azzalimi munafiki mai wa mace liƙi. An dai ji kunya kuma an girma ba a san an girma ba. Ko inda nake bai kalla ba kuma bai ce ku ci kanku ba. Tashi Fafi ya tafi wurin Dukku yana kuka. Murmushi mai ciwo ya tare da ɗaukar shi. Ya ce yi haƙuri babana, ya magana yana rungume shi a jikin shi. Cikin shashsheka kuka ya ce, mun fata da ita yaya. Murmushi ya sake yana kallon Fafi cike da tsantsar ƙauna, amma bai yi magana ba. A wulaƙance ta mishi kuɗin tare da jujjuya su, sannan ta je fuskar mijinta da su, tare da gyara zamanta. Madaidaiciyar katifa ce a jiya a ƙasa, ita kuma tana zaune a saman katifar. Ta jingina bayanta a bango, ƙafafuwanta miƙe ɗaya saman ɗaya, ta yi zama irin na baƙin 'yan tasha. Tattara kuɗin yayi tare da matsawa kusa da ita, ya durƙusa a gabanta ya sake bata, yana magiya ta rufa mishi asiri don girman Allah. Cikin hayaniya ta ce wallahi ba zan amshe su ba. Ka je idan ka shirya zaka dawo min da 10,000. Da saboda wata banzar 3,000 kake tashi na daga bacci? To kar ka sake tashi na daga bacci saboda wata banzar 3,000 ka. Ai ko kuɗin kazar da na ci baka maido ba, bare kuma a zo maganar riba. Zai sake magana ta tare shi da cewa babu ragi, dan nima da naje siya babu wanda yi min sauƙi. Nuna mishi hanyar fita ta tare da cewa ka je idan ka shirya ka zo da 10,000. Idan babu kar ma ka sake dawowa nan na faɗa maka. Ta ƙarasa magana tana girgiza jigidar da ke ɗaure a ƙugunta. Ta yi ƙara cas cas cikin salo mai ɗaukar hankali tare da kallon shi ta kashe mishi ido ɗaya. Bayan mijinta ya fita, ta ɗauki wayarta mai tambarin Apple ta fara kiran alhajin da suke zama a gidan shi. Don su a baskuta suke da mijinta ke gadi a gidan. Bayan ya ɗauki waya ta kara wayar saitin kunnenta, shi ma ta yi mishi wasa da jigida. Jigidar ta wani ce kacau kacau cas cas. Malam gidan karuwai za ka kai ni. Wanne? Can bayan strolling. Kallon ta ya sosai ga ta ta sha wata irin zuƙaƙƙiyar hijabi har tana share ƙasa, ga kuma niƙaf. Ta fito musulmar gaske kamar za ta je ta yi mata huɗu ba su ji tsoron Allah kar su yi sabo. Ashe barna ce sanye da hijabi. Sai da ta ƙara da kwali ɗaya na sigari sannan ta ɗige kwalba ta kai bakinta, wato ta yi ma hayaƙin rakiya da ruwan giya. Ita ma sai da ta ga bayan kwalba ta sake ɗaukar wata ta kwalbi. A walace ta ajiye kwalbar cikin maye ta ce wallahi sai na aure DK. Wata irin dariya Amisti ta tare da cewa duk wanne zai aure ƴar shaye-shaye.
Cikin maye ta yi magana cewa tsaya ki sha kallo. Tsaye take jikin madubi, fitowar ta daga wanka kenan. Da wayarta ta saita kanta bayan ta danna bidiyo. Cire tawul ɗin da ke jikinta ta ci gaba da ɗaukar kanta. Tana ta iskanci da salo na gogaggun ƴan bariki. Bayan ta gama ta fara kiran wayar Duku. Sai na aure ka mai kuɗin banza. Yusra kenan. Amma ta, wai me ke damin ki ne? Gaba ɗaya kin zama mahaukaciya. Cike da ɓacin rai nace kai ne mahaukacin. Ne magana ina nuna shi cikin ɓacin rai mai tsananin girma kamar zan tsone mishi ido. Da sauri ja kanshi baya tare da rufe idon shi dan kan tsone masa ido. Murmushi ya cikin salon yaudara ya ce, to ni zo ki sallame ni fita zan yi. Ba abin da zan maka, ka je can wurin karuwar taka ta baka mana. Ai ni kin san ban iya amsa a waje ba. Da na iya ko kallon banza kin ishe ni? Kuma ke ce shi da ni ba manemin mata ba ne ba. Yi magana cikin ladabi. Ƙarya kake yi munafiki. Ni ne munafikin an mata? Kai ne mana, tunda saboda karuwa ni zaka ce wa mahaukaciya. Ga ka katotan mahaukaci mai bin matan tasha. Riko ne jikin shi ya ce, Allah ya baki haƙuri gimbiya sultana. Kiki kiki na fara kokowa da shi don ƙwace kaina. Yace yi haƙuri an mata. Ki nutsu mu samu farin ciki a daren nan, kin ga fita zan yi. Ai ni bana so kuma bana yi. Ni suno kika sa ne bayan kuma bana ra'ayin haka. Kai ne kaji zaka iya shi yasa kai. Ke ma kina ra'ayi. Wa ni? Allah ya sauke min. Ai da na kwanta da kai gara na mutu. Ai ko sai dai ki mutu don wallahi ba zan fita ba sai na sauke bukatata. Duk girman kwanakin da kake saukewa ai ba a kaina kake yi ba. Wannan matsalar ki ce, tunanin neman mafita ya rage naki, karamar yarinya. Ƙarin nuna shi ne da ɗan yatsa kamar na farko. Rike yatsan yayi a bakin shi yana murmushi, tare da mun wani yaudararren kallo. Yana tsotsa tare da sauke numfashi mai tayar da tsika jiki. Sakar min hannu, wai tunda nace ba na yi ba za ka ƙyale ni ba? Kankance idanuwan shi duka tare da riƙe ɗan yatsan da haƙorin shi. Yace an ƙi a sake kinki abin da zaki, ɗan rainin hankali. Ko an faɗa miki tsoron ki nake ji ne? Dan kin ga ina haɗa ki da Allah? To sai an yi idan kin isa ki hana ni. Kuma ko na yi ban gode ba. Idan kai to na Allah ya isa ne. Kanki ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya, kai kuma mara zuciya. Naji ban da ita, yi magana yana jana zuwa saman gado, kuma bai daina tsotsar yatsa na ba. A gado ya zo da bakin salo cikin ƙwarewa da gogewa ya fara gudanar da wasannin. Duk rashin kunya da na zazzage mishi ko a jikin shi, kuma bai sake cewa ko uhun ba. Sai da ya tabbata ya samu nutsuwa ya banni. Ban bar ɗakin ba sai da ya gama duk abin da zai yi, ya shirya ya fice abin shi. Wasu irin zafafan mata ne zagaye da shi har tarri suke kamar yanzu aka sauko su daga saman wuta, tsabar haɗuwarsu da goguwa da bariki. Shawar mai sa aka ba kowace a cikinsu guda biyu da kwalin lemu Five Alive. Shi kaɗai ne namiji a cikinsu, kanshi a ƙasa ya rufe fuskar shi da hankacif, idan shi kawai kake gani. Shigo da filin wurin ya sa ya warware fuskar shi, kafin ta iso wurin ya yi gulmarta, amma tana bayyana ya fara zuga ta. Yazid kenan. Duk girman daren nan bata jin shi kuma bata ganin shi, bata jin tsoron ganin duhun da ya zagaye kaf ilahirin saman sararin samaniya. Duniyar ta yi tsit kalar ban tsoro, amma kodar bata jin faduwar gaba. Ita ɗaya tsaye a dokar daji tsirara haihuwar uwarta. Sunan duka kawai take kira tare da faɗo iya buƙatunta da ƙudurinta akan shi. Mardiya kenan. A jiya ɗaya ya samu Fafi har yayi bacci. Dan tunda Sultana ta zabga mishi mari, da ya lallashe shi bai yi shiru ba, ya ce Ashir ya tafi da shi, shi ma zai zo. A gidan ya sami Yusra ta sha gayu ta gaji da haɗuwa, har ɗaukar ido take tsabar haɗuwa. Duk yana shigowa ta fita daga motar ta dan taro shi. Wannan kenan. Duk abin da na san zan buƙata da wuri, na tattara shi na zuba a trolley bag. Na sa ana fitar min da shi zuwa cikin motata. Bayan wani lokaci kuma aka fara dawo da kayan da na sa aka fitar da su. Sai da aka maido da su dukkan su sannan ya shigo. Duk yadda zan faɗa muku iyakar warwarewar da ne za ku yi mamaki. Dan tuni duniya na ƙauracewa shimfiɗar miji. Na daina bashi abinci, ba san da zuwa ba Allah ya kiyaye hanya. Idan ina gida na fara zage-zage sai ya bar gidan zan yi shiru. Bana sauraron kowa kuma bana jin kuɗubar kowa sai ta zuciyata. Duk dan kawai miji zai yi aure. Duk wanda ya ce min in yi haƙuri in bi mijina da daina mishi rashin kunya, to fa na ɗora gaba da shi, bana sake mishi magana. Amma duk wanda zai bani shawara ko ya koya min da zama duka iskanci da rashin mutunci, to shine abokina. Ya daina biye min kwata-kwata dan shi zuwa yanzu kawai mahaukaciya ya ɗauke ni. Dan abin yana bashi mamaki har ya daina jin mamaki, kullum iskanci na gaba yake yi. Ina da ƙawaye sosai a makaranta, su ne nake yin shawara da su. Amma ba wai ina faɗa musu sirrin aure ba ne, a'a, kawai dai na ce musu mijina zai yi aure. Shine Farisa ta bani shawara, wai ita ma da daɗin su zai yi aure, mom ɗinta ta fita harkar shi da ta ƴan uwan shi, ta daina bashi abinci, ta daina zuwa ɗakin shi, kuma ƴan uwan shi ta daina shiga sabgar su, dan su ne suke tare daɗi ya aure. Sai su zugo daɗin su suna zagin momi wai ya ƙara aure. Amma idan mom ɗinsu tana nan sai suke mata daɗin baki. Tana gano su duk munafukai ne ta kulle musu fuska, dole daɗi ya fasa auren. Wannan dalilin yasa na daina magana da ƙannan duka da muke karatu tare da su a makaranta ɗaya, wanda suke baba ɗaya kenan, dan Farisa ta ce min dangin miji dangin mutuwa ne. Ita kuma Sa'ada ta ce min tai, kila ina ma mijina abin da baya so, shi yasa zai ta gaba ya ga ko zai dace ne. Lalle duk yanda aka yi ya rasa wani abu daga gare ni, shi yasa zai yi gaba ya ga ko zai samu. Ita aikin Sa'adatu shine, mijinta talaka ne sosai, gadi yake a gidan wani attajiri aka ba su kwata suke zaune. Matar gidan ce sakara, shine ita kuma ta janye uga take saka shi yadda ranta yake so. Alhajin gidan ne da kanshi ya sa ta a makarantar mu. Dan ita talaucin iyayen Sa'adatu bai bari sun sa ta a makaranta ba. Kawai dai rayuwar talla aka yi, ta zama irin fiƙaƙƙiyar matan tashan nan 'yan talla. Da kyar dai aka samu ta shige, mijinta ne yanzu ya aure ta. To yanzu ta kwankwashe tana murza iskancin ta iyakar kwarewarta. Duk za ku ji idan labari ya miƙe. Sa'adatu ta ci gaba da cewa, Sultana, Ni dai ina son ki nake baki shawara, amma banda haka nan aida na barar da ke. Ba na sauraron ta, amma dai ina son ta saboda tashar ta. Dan yar iska ce, cikakkiyar yar iska. Ni ina son fira da ita saboda kalaman batsa idan maza suka kira ta. Duk ko sai da ya bani kashin bala'i akan gabar da nake da yan gidansu, amma haka bai sa nake magana da su ba. Nabila kaɗai nake magana da ita ta sakewa, dan ita ma mun yi zaman wuri ɗaya da ita mun saba. Kuma ba ta nan, ta yi tafiya da mijinta tun kafin a tare a gidan aure. Ba na gaba da 'yan ɗakin su dukku, dan dukku ya faɗa min cewa sun fi ƙarfi na, 'yan iska ne bugun farko. Kuma ni na shaida da iskancin nasu. Dan na shige su kuma na san rashin kunyarsu, na san sun fi ƙarfi na, shi yasa nake musu magana. Dan madaidaicin gida ne a nan cikin unguwar Kwado. Yara yaran mata ne suka taru suna gulman mazajensu. Ni karera daga karo zan fi mai gida iskanci da nuna isa, wanda idan ya ga dama ya ce Sultana je kina sake ki, duk rashin kunya da dagawa ya ƙare. Amma kaftin na da lissafi na daina amfani da su. Duk ko yayi yayi har ya gaji ya zuba min ido. Ita kuma Jidda babu burinta da ya wuce ya zite auren kisan wuta da ita. Babu shakka rayuwa hagu da dama ce. Idan kana da juriya kuma kana da jajircewa, ko yaushe a ɓangaren dama za ta riƙa zuwa maka, kamar yadda kuke ji na. Alhamdulillah, a nan labarin Kwarata ya ƙare. Amma kamar yadda mafi yawancin ku suka ba da shawarar cewa makaranta har ci gaban da Jamila ta yi, wato Kwarata Return, wanda ta saka wa suna Sai Na Auri DK. Insha Allah za mu ci gaba da yin shi a gobe da yadda Allah, kamar yadda kuka nema, sai dai na gaya muku ba shi da yawa. Ku yi haƙuri bisa tsaikon da aka sake samu na kwana 2, wanda hakan ya faru ne sakamakon matsalar da kuka sani a baya, wanda na dawo aiki da tunanin cewa na warke, kuma na samu ƙarfin da zan iya ci gaba da kawo muku labari. Amma kuma ashe abin ba haka ba ne, don ko da na kawo muku wannan kashi na 67 da kyar na kawo muku shi. Kuma da na yi yunƙurin yin na gaba jiki ya ce bai san zancen ba. Amma yanzu cikin hukuncin Allah insha Allah labari zai ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar Tsakar Gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.